Alaikum salam.
Eh.
Na ce wannan fassarar na littattafai da aka yi, ya ake suka zama ita ce fassarar da annabi ya ma alƙur'ani?
To ai kaga ka shiga wata magana kuma wanda ba ita muke yi ba.
To ai yanzu fassarar annabin ita muke so ko?
Ai to sai ka yarda cewa malaman ku sun gaza.
Ya wanda zai fassara min Qur'ani in ce ya gaza? Ni fa ban ka wani malami gaba ɗaya wanda na ji ya jawo Qur'ani ya fassara ba san rai a ciki ba in ce mishi ya gaza. A'a, malami ya wuce wannan darajar a gurina.
Okay. Yanzu kana nufin duk malamin kana nufin duk malamin da ya fassara Qur'ani idan ya fassara maka Qur'ani ka yarda da fassara?
Amma yau mu abin da muke nema Zan ɗauki fassara, amma ƙarya ce ban so.
A'a, to ai shine cewa za ka gane ya maka ƙaryar, tunda ka ce malami ne, malami kuma kaga ai ba za ka haɗa shi da ɗalibi ba. Ya za ka gane ya maka ƙarya?
Akwai kana da ma'auni ne ta Allah ya baka ilimi da ƙwaƙwalwa na ka tantance gaskiya da ƙarya.
To ai Wannan ma'aunin nake so na sani. Me wannan?
Yanzu alhamdulillah daidai gwargwado na ɗan yi karatu na. Duk yanda zaka jawo wata aya ka mata wani malkwasa ka shigar da wani abu, ina iya fahimtar cewa wannan abun ba a cikin wannan ayar yake ba.
To idan na jawo ta kuma na jawo ta daidai, baka da matsala da ita?
In ka jawo ta daidai ka faɗi daidai ban da matsala da wannan.
Na fassara ta daidai. Eh?
Yawwa, ka fassara ta daidai ban da matsala da wannan.
Idan
Zan saurare ka kuma zan
Bukhari ya fassara ta daidai, Muslim ya fassara ta daidai, baka da matsala da shi, ka yarda da shi?
Idan ya fassara daidai ban da matsala.
Eh, ka yarda da shi?
Na yarda da shi saboda ya faɗi daidai.
Alhamdulillah. Idan Muslim ya fassara aya daidai, ya kawo hadisi daidai, ka yarda da shi?
Hadisi daidai.
Ya fassara, ya kawo, aka kawo wani hadisi aka ce manzo Allah ya ce, kuma wannan fassarar ta yi daidai, ka yarda da shi?
Yawwa, ta yi daidai, zan ce ya yi daidai.
Ka yarda da shi?
Amma wannan rubutawa na yarda da daidan da ya faɗi, amma rubutawan ita ce ba daidai ba tunda Allah ya hane mu.
Masha Allah. To alhamdulillah, yanzu kana nufin idan Bukhari ya rawaito hadisi wanda bai saba wa Qur'ani ba, Muslim ya rawaito hadisi wanda bai saba wa Qur'ani ba, kana tare da wannan ruwayar tasu, sai mu tafi kan rubutu kuma.
Eh,
Kana tare, ka yarda da wannan ruwayar tasu?
ruwayar tasu kana ji in sun faɗi daidai zan ce sun faɗi daidai, kana tabbas sun faɗi daidai, sun faɗi daidai.
Ma to eh yawa idan Bukhari ya faɗi aya,
Amma
idan Bukhari ya kawo ya zo fassara wata aya, ya fassara aya daidai da hadisin manzo Allah, Muslim ya fassara aya daidai da hadisin manzo Allah, ko ya kawo wata ruwaya ta hadisi wanda wannan ruwayar bata ci karo da Qur'ani ba, ina zuwa, bata ci karo da Qur'ani ba, wannan ruwayar bata ci karo da Qur'ani ba, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, ruwayoyin da basu ci karo da Qur'ani ba, kana tare da ni?
yawwa ya zo daidai da Qur'ani ba ta ci karo. Eh, eh, ina ji.
Ka yarda da su?
Ba in ba su ci karo da Qur'ani ba, na yadda sun faɗi daidai.
Ka yarda da su? Na?
Yarda da mutum daban, yarda da mutum kana ji.
Ina jinka.
Ni abun da duk wanda zai zo ya ma Qur'ani ƙarya ko mai annabi ƙarya, batun in yarda da shi.
Wallahi mu ma ra'ayin mu kenan, duk wanda zai wa Qur'ani ƙarya, yau manzo Allah ƙarya, ba ma tare da shi. Mu wallahi ra'ayin mu kenan.
Yawwa, to yanzu tabbas yawwa kana
Amma yanzu muna magana ne akan cewa idan Bukhari ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Muslim ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muka bincika muka ga hadisin nan bai ci karo da Qur'ani ba, bai warware Alqur'ani ba, dan haka yanzu mun yarda da wannan hadisin.
eh, za mu yarda da shi saboda bai ƙaryata Qur'ani ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah, yanzu ka yarda da wani ɓangaren hadisi, wani ɓangare baka yarda da shi ba. To an yi nasara aka.
Kana ji, ina zuwa.
An yi nasara, kar ka warware kanka, kar ka warware kanka.
Shi hadisi a ba wai warwarewa ba ne, ba wai warwarewa ba ne, amma in ɗauko shi daga cikin wani littafi ne wanda ba Alƙur'ani ba.
Ai za mu zo magana ne akan rubutu.
Na yarda ya faɗi daidai.
Ka yarda da shi, amma dai za mu zo magana akan rubutun. Shine ai maudu'in tattaunawa mu na gaba.
To ina ji, mu je gaba.
Yawwa. To yanzu dai natijar da muka samu shine ka yarda da wasu hadisai in ba su ci karo da Qur'ani ba, ka yarda cewa manzo Allah ya faɗa. To yanzu za mu zo magana akan Menene hukuncin rubuta maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko ba shine maganar ba?
You have 1 minute remaining.
Salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina ji.
Baran sa kuɗi sun mun wani, baran sa kuɗi.
Okay. Yawwa, na ɗan sa kati kaɗan ne, ni ma kamar 200 ne amma.
Kar ka damu, ni yanzu na ma sa 500 insha Allah, kaga ba.
Na kira ba na jin ka ta wancan.
Eh. Yanzu kana ji na?
Yawwa, kace ina ji yanzu.
Yanzu dai natijar da muka samu a wancan tattaunawar tamu shine Malam Isa ya yadda da duk wani hadisi matuƙar bai ci karo da aya ba ko bai ta aya ba.
Na'am.
Ka yadda. To alhamdulillah an samu natija. To yanzu saura mas'ala akan rubuta ilimi banda Qur'ani.
Ina ji.
Ka yadda ba a rubuta komai na ilimi banda Qur'ani?
Na fannin addini akwai ilimi daban, wani gefe daban. Mun ce ilimi abun a dunkule ke, ilimi yana da zurfi, fanni daban-daban ne. In an dawo kan batun addini, ilimi na
addini.
Yawwa.
Shi ilimi a faɗe shi a baki, amma rubuta shi shine matsala ko?
Rubuta shi Allah ya hana rubutawa, a rubuta wani littafi da sunan ibada na bauta.
Ai wancan ayar da kake so ka kawo ba a kanta za mu tattauna ba. Yanzu sai mu dawo kan maganar ilimi, rubuta wani abu mai fa'ida, mai ilimi wanda yake da alaka da addini shine haramun, shine Allah ya hana?
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
To kai faɗa min abin da kake nufi Allah ya hana.
Rubuta littafi da sunan littafi a ce Allah za a bauta ma da shi. Yanzu ka ga kamar in baka su sauran littattafan sun rubuta shi ne da dama ai da niyyar Allah za a yi ma ibada da shi.
To tsaya wannan.
to Allah ya hana
To tsaya tukun. Yanzu dai maganar manzon Allah ya yi magana a saurara a yi amfani da shi, wannan babu laifi, amma rubuta shi shine laifi.
Rubuta shi laifi ne.
Amma ya faɗa a ji, amma rubuta shi shine
a ji a yi aiki da shi lafiya kalau, alhamdulillah.
To a ina aka hana?
Daga cikin akwai ayar Alkur'ani da ta ce da kai magana akan rubuta littafi. Kaga nan ma azaba foilin din ce ta zo, foilin lazina katubuna alkitaba da aidihim thumma yaquluna hadha min indillahi.
Allah yana Allah yana nufin Bukhari da Muslim kenan.
wannan kaga Littafin ibada ba wai Bukhari da Muslim ba, kowane littafi ya
Bukhari da Muslim.
Dukka kowanne.
A lokacin a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya akwai Bukhari da Muslim din?
kowane littafi Babu su.
To ba da su kenan Allah yake nufi ba.
Da kowa, lillazina fa aka ce fa, lillazina.
Ha, to ai kaga a lokacin da Allah ya faɗi wannan akwai abin da Allah yake nufi. Tunda ka ce babu Bukhari da Muslim, da wa Allah yanzu idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ka ce babu alladina amanu a lokacin, to kaga da wa Allah yake nufi?
Akwai allazina amanu a lokacin ma.
Wato ai shine misali na kawo maka, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Sai ka ce ma ai a lokacin babu A'a tsaya, sai ka ce a lokacin ma babu allazina amanu din.
imani ya shi.
To kaga da wa Allah yake nufi kenan. Kaga yanzu abin da kake nufi, wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, sai ka ce babu Bukhari da Muslim, amma da Bukhari da Muslim din Allah yake nufi.
Ba da iya su kaɗai ba, da kowa dukkan al'umma
ne. Yanzu aje kowa, muna magana ne akan Bukhari, yanzu muna magana ne kai yanzu ai baka da matsala da kowa in banda Bukhari da Muslim, shi yasa ni ma nake takaita maka akan Bukhari.
Ba iya Bukhari da Muslim ba, har da sauran littattafan dukkan su ina da matsala da su.
Su ne dai jagororin da kuke taba su ko?
Yawwa, mun fi magana akan
a lokacin a lokacin babu su, haka ne?
A lokacin ba a rubuta su ba. Yawwa, babu su
Tunda babu su, tsaya mana, tunda babu su, to ashe a lokacin akwai waɗanda Allah yake nufi da su ɗin.
Da ya allazina yaktubuna alkitaba din. Shine ai kawo maka misali, shine na kawo maka misali na ce maka yanzu Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga ai akwai allazina amanu din a lokacin da Allah ya saukar da su.
Su waye ne su ɗin? Akwai su, akwai su, akwai su.
Ko? To kaga fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba, to kaga a lokacin akwai wanda Allah yake nufi da su din. Ko babu su?
Yanzu da idan na fahimci inda kake son zuwa, ba ayar ba da su Bukari take magana ba, da waɗancan na zamanin Annabi ne.
Yanzu dai ai tattaunawar mu shine za ta tabbatar da haka. In muka ci gaba da tattaunawa, idan muka ci gaba da tattaunawa shine za ta tabbatar da haka.
Abin da kake nunawa kenan. Eh. Shi hukunci fa idan Allah ya saukar da duka duniya ne fa, ba wai an ware wasu mutane daban ba.
To amma akwai tsaye akwai wanda Allah yake nufi da su.
Kai tsaye.
Mm.
Hukuncin Allah fa na kowa ne, ba wai na wasu tsiraru da aka ware ba.
Ya tukun, ai yanzu na ce maka ga misali na kawo maka, ya ayyuhal ladina amanu, akwai su ko babu su?
Akwai su,
Allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati, akwai su ko babu su? A zamanin da aya ta sauka akwai su ko babu su?
akwai su, duka akwai su,
Yawwa. To fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba, akwai su a zamanin manzo Allah ko babu su?
akwai su.
Su wane ne?
A'a, lillazina din ai ita ta ƙunshi ko ma su wane ne.
Nace maka su wane ne? Ai yanzu nace maka allazina amanu, zaka ce mu mu'mine ko?
Yawwa.
Yawwa. In nace maka allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati, zaka ce mu munafikai.
Eh.
To allazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, su ake nufi?
Ga waɗanda suka rubuta littafi da hannunsu.
Bukhari da Muslim suna lokacin?
A lokacin ba su zo ba.
To da wa Allah yake nufi kenan?
Waɗanda ko da nan gaba su waɗanda an sau
Ake a lokacin da aka saukar da ayat ya kaka da
katin ka wannan charges na yayi yawa.
eh ba komai. A lokacin da aka saukar da ayat dai babu Bukhari babu Muslim.
Babu su, su zo ba.
Amma dai akwai wanda Allah yake nufi da su ko?
Akwai su,
To su wane ne?
akwai su a lokacin kuma a yanzu ma akwai su.
In nace su wane ne? Eh to na wancan lokacin mu je.
Shi Qur'ani bai baka sunan su ba, amma kuma ayar ita tana nan, hukunci ayar ta zo ta ce ga waɗanda suka rubuta,
Ya tukun. Yanzu Qur'ani yayi magana, yanzu ka ce min akwai su. Bukata nake ka tabbatar min da su, alladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kaga sai ka ce min su wane da su wane da su wane.
ga waɗanda suka rubuta littafi da hannunsu.
Ko ma baka faɗa su wane da sunayen su ba, sai ka faɗa min gungun su wanda Qur'ani yayi ishara zuwa gare su.
Yanzu ina zuwa, ayar ta zo da isharar rahama, ta zo ta ce waɗanda suka yi imani za su shiga aljanna, iya na wancan lokacin ake nufi ko kuma hadda mu?
Akwai su na wancan lokacin. Da haka sai ka auna kanka da na wancan lokacin.
Eh, a yanzu ma kuma akwai su ko?
Ah, akwai su mana, shin ce maka a wancan lokacin akwai su. A yanzu ma akwai su, amma na wannan lokacin zaka auna su ne da na wancan lokacin.
Yanzu kuma babu su. Shi ne abin da nake gaya maka, wancan lokacin da ayar ta aka sauko da aya, wannan ayar da ta zo a cikin Alƙur'ani, waɗanda suka rubuta littafi, ba wai yana nufin iya na lokacin da annabin yake raye ba.
Eh. To su wane ne na wannan lokacin na annabin? Su wane ne na wannan lokacin na annabin? Shine tambayar da nake, wanda ayat kai tsaye su take nufi. Sannan idan wanda za su zo daga baya sai a auna su da wanda aya ta yi bayani a kansu.
Shi Ƙur'ani ya zo ya hana rubuta littafi.
Ya zo me?
Sannan kuma Ƙur'ani ya hana rubuta littafi.
Tsaya mana, tsaya. Littafi fa Qur'ani ya ce a rubuta littafi, akwai rubutu cikin Qur'ani kuma ba ayar Alqur'ani ba.
Akwai rubutu na bashi, idza tadayatum bidaini faqatu, kana ji,
Akwai rubutu cikin Qur'ani, to kaga ashe kaga akwai rubutu kenan. In dai za ka rubuta mas'ala ta bashi da take da alaka da duniya, me zai hana ka rubuta wato mas'ala da take da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam? In dai har akan dukiya, akan kuɗi, dan kada kuɗi ya salwanta, an ce ka rubuta, to me zai hana ka rubuta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kada su salwanta?
ka rubuta. Shi Allah fa shi ya ce alalahul khalqu wal amru, halitta tashi ce, ba mu wannan halittar umarni ma nashi ne. To muna buƙatar umarni na Allah da ya ce a rubuta wannan littattafan ko kuma ya ce a rubuta tarihin Annabi.
Okay, yanzu rubuta tarihin Annabi ma matsala ne.
Ka kawo umarnin. Mu wancan na bashi mun samu umarni daga Allah. Shi ya ce falyak za ta ɗaya tun bidainin fakatubu.
Za ta dayantum bidainin ila ajalin musamma.
To wannan mun samu umarni. Yawa, faktubu. Tana ji, mun samu umarni wannan na Allah. To yanzu su waɗancan littattafan su ne muke neman umarnin su na rubuta su.
Na'am.
Umarni na Allah na rubuta su. Mu dai mun samu umarni na hanin kada a rubuta. Yanzu muna neman kuma wanda zai umarnin da ya ce a rubuta waɗannan na addini da sunan addini.
Ina zuwa. Da yanzu dai ka da manzo Allah ya yi wasu maganganu a rayuwarsa kafin mu zo nan.
Yayi, na yadda.
Wanda maganganun nan ba Qur'ani ba ne. Ka yadda?
Akwai maganganu wanda ba Qur'ani ba, mun san yayi su.
Wanda manzo Allah ya yi su. Ka yadda?
Yayi su. Mun yadda.
Yawwa, to waɗannan maganganun menene hukuncinsu a wajen musulmi? Suna da fa'ida a wajen musulmi ko ba su da fa'ida a wajen musulmi?
Hukuncin su tunda ba addini ba ne.
Ba addini ba ne. Yanzu manzon Allah ya yi magana tunda ba aya ba ce ta zamanto ba addini ba?
Yayi magana, shi fa Allah shi ke da addini kuma ya faɗi ga yadda za a yi.
Ba aya ba, yayi magana ba aya ba. Tsaya tukun, ka zo da wata magana fa mai hatsari. Manzon Allah ya yi wata magana wacce ba aya ba, ba aya ba.
In dai har ba aya ba ce, ba Alƙur'ani ba ne.
Dan haka ba addini Ba addini ba ne.
Wannan magana kana ji, annabi yana zama a yi hira da shi a cikin al'umma, duk mun samu wannan da iyalan shi duka duk wannan.
Ba addini bane.
To tunda Allah bai baka wannan labarin ba, sanin wannan ba zai sa ka
Ba addini bane. Ba addini bane. Ka maimaita wancan kalma da ka faɗa a baya, ba addini ba ne.
Duk abin da ya zo ba wajen Alƙur'ani aka ce na annabi kuma bai cikin Alƙur'ani, wannan ba addini ba ne.
To tsaya tukun, ai na tambaye ka wata kalma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana tsakanin wannan wahayi da wannan wahayi. Ka san ba lokaci ɗaya aka saukar masa Qur'ani ba ko? Haka ne?
Alƙur'ani lokaci aka saukar da shi.
Lokaci sauka ɗaya aka yi masa?
A rana ɗaya, Lailatul Qadari.
Aka saukar da shi duka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a rarraba ba?
A dare ɗaya aka saukar da Alƙur'ani.
Tambayar da nake maka, shi saukar da shi zuwa gare shi a rana ɗaya aka saukar aka gama ko kuma lokaci bayan lokaci ake saukarwa?
Zuwa gare Da aya ta zo, aya ta zo.
Ai tambaya da nake maka, ka amsa mana.
Shahar Ramadana Aka saukar.
Ka amsa.
Shi Alƙur'ani an saukar ma annabi shi lokaci guda ɗaya ne.
A to kafirai sun ce me yasa ba a saukar masa da Qur'ani jumlatan wahida ba?
Lokaci ɗaya.
Me ai sun faɗa wannan, sun kalubalanci manzo Allah.
Suka ce ba a saukar mashi da Alƙur'ani.
Me yasa ba a saukar masa laula nuzila alaihi hadha alquran jumlatan wahida, kamar yadda yake cikin suratul Furqan? Me yasa ba a saukar masa da Qur'ani sauka ɗaya ba? Sai Allah ce kazalika Allah ce kazalika linusabbita bihi fuadak cikin suratul Furqan.
Ba a saukar sauka ɗaya.
Da dai an saukar da shi ne sauka ɗaya, wancan saukan mun saukar da shi fi lailatul qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar.
Cikin daren
Sai ka hada mun da Sai ka hada mun da wannan aya da take cikin suratul Furqan.
Lailatul Qadar.
Kafirai suka ce me yasa ba a saukar wa manzon Allah Qur'ani jumlatan wahida ba, sauka ɗaya? Sai ka hada, ya za mu ce to?
Qur'ani ya gaya maka ga inda aka saukar, kuma Qur'ani na an saukar da shi. Mu zo suratul wannan lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi. Ayar take cewa rasulun minallahi yatalu suhufan mudahhara fiha kutubun qayyima.
To me alaƙar
A wannan shi ma duk suna magana akan Alqur'ani ne a jumlace yake fiha kutubun.
Ai, ban ji maganar sauka a ciki ba ai. Ban ji maganar sauka ba.
Rasulun minallahi yatalu suhufan mudahhara. Me suhufan mudahhara?
A to kai ka kawo, ai kai zaka fassara, ni zaka tambaye ni?
Suhufan littattafu mudahharan tsarkaka.
Littattafai?
Fiha kutubun qayyima.
Littattafai?
Suhufan mudahhara.
To me suhufan ɗin? Me suhufan ɗin?
Suhuf littafi ne.
A ai jam'i ne ko mufradi?
Suhufan mudahhara.
Shi suhufan ɗin nace jam'i ne ko mufradi?
Suhufan suhufan suhufi suhufan Eh, mufradi ne.
Fiha? To me
Fiha a cikin shi wannan littafin ne ake magana, fiha a cikin shi wannan littafin. Fiha suhufan mudahhara.
To shi suhufan din nace jam'i ne ko mufradi?
Shi alqur'ani an saukar da shi guda ɗaya ne. Har
Yanzu kana nufin Qur'ani, Malam Isa, kana nufin Qur'ani sauka ɗaya aka yi masa daga farko zuwa ƙarshe, lokaci ɗaya aka saukar manzo Allah, ba a saukar da wata aya a Makka ba, a saukar da wata aya a Madina ba, ba a saukar da wata aya lokacin yana tafiya ba, ba a saukar da wata aya yana zaune a gida ba, ba a saukar da wata aya akan yaƙi ba. Haka kake nufi?
Ga aya, ga Qur'ani, aya ta tabbatar maka, ba ni nake nufi ba. Qur'anin ne ya faɗi gashi.
A'a, wataƙila baka fahimci abin da Allah yake nufi ba ne. In ka ce mi eh, to kaga sai mu je sai in tambaye ka, in dai kana nufin Qur'ani sauka ɗaya aka yi masa daga farko zuwa ƙarshe aka yi masa, ba a saukar da ita a rarrabe ba. Allah ce faraqanahu, mun rarraba shi, haka Allah ya faɗa. Mun rarraba shi. Kai kuma yanzu kana son ka ce
mun kitabun mar. Duk ga ayoyi nan da yawa fa Alqur'ani wanda suke magana an saukar da littafi.
Kana nufin Qur'ani saukar da shi aka yi jumlatan wahida?
An saukar mushi da Alƙur'ani alaƙal duka a cikin wannan ɗin shi aka saukar da shi, amma hatta rubutawan shi ya rubuta shi da hannun shi.
Ba mu je maganar rubutawa ba, muna magana ne akan shin saukar da Qur'ani jumlatan wahida aka saukar ko kuma
annabi wahayin Alƙur'ani wahayi aka yi mai.
Lokaci ɗaya, misali daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza aka gama saukar da shi. Wahayi kan mun yadda, amma yanzu muhallin tattaunawa ta ni da kai, kuma kar ka manta abin da ya kawo wannan tattaunawar shine kana son ka tabbatar da cewa daga wannan wahayi zuwa wancan wahayi manzo Allah yana wasu maganganu. In aka saukar masa da wannan aya, kafin a saukar masa da wata aya ta gaba, manzo Allah yana wasu maganganu ko baya yi?
Idan an saukar mai da aya,
Yau an saukar masa da wata aya, yau an saukar masa da wata aya, an haddace ta, an rubuta ta. Kafin a saukar masa da wata aya ana samun tazaran kwana ɗaya, kwana biyu, wata mas'ala ta sake tasowa, a saukar masa da wata aya don ta magance wannan mas'ala. Shi yasa kafirai suke cewa me yasa ba a saukar masa da wannan Qur'ani jumlatan wahida, sauka ɗaya a yi ta ta gama ba, me yasa ake saukar da ita lokaci bayan lokaci? Sai Allah ce kazalika linusabbit bihi fu'adak, muna yin haka ne don mu tabbatar da zuciyarka. Shi ne ce maka in aka saukar da wannan wata aya, sannan kuma kafin a saukar da wata aya ana samun tazaran kwana biyu ko kwana uku gwargwadon yadda hali ya kaddara. A wannan tazaran manzon Allah yana wasu maganganu ko baya yi?
Yana maganganu ko baya yi?
Yadda ka ji.
Yanzu ina zuwa, kana neman waɗannan maganganun daga gurina ko kuma daga cikin Ƙur'ani?
Tambayar ka nake, yana wasu maganganu ko baya yi?
Maganganu na addini ko kuma dai na menene?
Ko ma na menene?
Wanda irin maganganu?
Sai ka faɗa, sai ka ce kai yanzu sai ka faɗa ka ce na addini, sai ka faɗa ka ce ba na addini ba. Kawai yana wasu maganganu.
Duk dai maganar annabi ta addini tana cikin Alƙur'ani.
Ai shi nace maka shi Qur'ani, shi fa Qur'ani, tsaya mana da Allah, tsaya.
Dama annabi sai abin da aka umarce shi.
Shi fa Qur'ani yanzu fa mun tattauna da kai, ba fa jumlatan wahida aka saukar wa manzon Allah Qur'ani ba, an saukar masa Qur'ani ne lokaci bayan lokaci, a saukar da wannan aya, mas'ala ta taso a saukar. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa tsaya, tsaya in tabbatar maka da wani abu, ai na karkarkanke ne.
Yanzu ina zuwa. Duka a rana ɗaya ina
Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Lallai hakika Allah ya ji kalmar matan nan da take jayayya da kai cikin sha'anin mijinta. Wannan kaga wani hadisa ce ta faru, Allah ya saukar da aya. Walaqad nasarakumullahu bi badarin, Allah ya taimake ku a yaƙin Badar. Kaga wani hadisa ne ya faru, Ubangiji ya saukar da aya. Idza ja'aka almunafiquna, idza ja'aka almunafiquna, kaga wani hadisa ne ya faru, Allah ya saukar da aya. Gashi nan da dama a wasu bigire a ce abu kaza ya faru, Allah ya saukar da aya, abu kaza ya faru, Allah ya saukar da aya. Kafin wannan abin ya faru ko bayan faruwar wannan abin, kafin wani abu kuma ya kuma faruwa, Ubangiji ya saukar da aya. Kaga ana za a iya samun tazara aiko? Za a iya samun tazara. Tunda kafin wannan abin ya faru, wani abin ya faru, za a samu tazara. To a wannan tazaran Manzo Allah a matsayinsa na ɗan adam kurma ne ko mai magana ne?
Mai magana ne, ɗan adam mai magana ne.
Yawwa, to wannan maganar da yake yi sallallahu alaihi wa sallam, wannan maganar da yake yi zai yi da iyalansa, zai yi da sahabbansa, zai yi da matansa, zai yi da abokan hulɗarsa na kasuwanci. To shin wannan maganganun da manzon Allah zai yi a matsayinsa na ɗan adam sallallahu alaihi wasallama, menene matsayinsu a wajen ku?
To, matsayinsu a gurinmu, tunda Allah bai ba mu labarinsu ba.
Hasbunallah, ka tabbatar kuma ka tabbatar, me yasa ka tabbatar zai yi kuma Allah bai ba da, ka san Allah bai ba da labari ba, dan me ka ba da amsa cewa yayi ɗazu?
Allah bai ba mu wannan labarin ba. Ina zuwa. Shi Qur'ani fa ba wai ya zo ya baka labarin kom duka ga abin da annabi ya tashi daga bacci ya ci abinci, ya gaya maka yana cin abinci, yana yin kaza, yana yin kaza, eh.
To tsaya, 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 tsaya. Yanzu dai ka tabbatar yayi, duk da Qur'ani bai ba mu labari ba, ka tabbatar yayi.
Ya yi wannan abubuwa.
Yawwa, to idan yayi kuma sahabbansa sun gani,
Na'am. Ko sahabbai sun gani.
sahabbansa sun ji kuma sun gani, sun ji sun gani tunda suna rayuwa tare da shi, walladina ma'ahu suna rayuwa tare da shi, sun ji sun gani.
Suna rayuwa tare da shi, eh.
Sun ji sun gani ko?
Na'am, sun ji sun gani.
Yawwa, to idan sun ji sun gani, me ya kamata su ɗauka yayin da suka gani ya aikata? Me ya kamata su ɗauka yayin da suka ji ya faɗa? Waɗannan maganganun nashi kafin a saukar, bayan an saukar da wata aya, kafin a saukar da wata aya ta gaba, ko wani abu ya faru a saukar da wata aya ta gaba. Me ya kamata su yi?
Shi fa annabi koyi da shi ma duka aka ce mai laqad kana lakum fi rasulillahi.
Okay, to yanzu laqad kana lakum fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Daga gurin shi za mu koya.
Yanzu ina son na yi koyi da manzon Allah in aka yi min haihuwa, zan yi koyi da manzon Allah tunda an masa haihuwa, Qur'ani ya tabbatar yana da 'ya'ya. Ina son na yi koyi da manzon Allah wajen raɗa sunan 'ya'yana, in sa irin yadda manzon Allah ya sa.
Na'am. Eh.
Ya zan yi? Ina son na yi aiki da wannan aya. An yi wa manzon Allah haihuwa, an yi wa manzon Allah haihuwa ko ba a yi masa ba?
Ya saka sunan ƴaƴa, za ka saka sunan ƴaƴa. An yi mai.
Ya musu suna ko bai musu suna ba?
Duka ya musu.
To yanzu ina son na yi koyi da manzon Allah, ni ma in an min haihuwa na sa wannan sunan da manzon Allah ya sa dan na yi aiki da wannan aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yanzu ya zan yi?
Za ka yi koyi da shi ka sa sunan ƴaƴa.
To wa ƴaƴansa wa da wa?
A'a. Qur'ani zai baka wannan labarin ne? Shi fa Qur'ani zai baka addini wanda za ka je.
Qur'ani bai bayar ba kenan. Kuma gashi ka tabbatar, kai sai ka tabbatar da abu, sai ka tabbatar da abu kuma sai ka zo ka ce wai Qur'ani bai tabbatar ba. To naka za mu ɗauka ko Qur'ani za mu ɗauka? Yanzu na tambaye ka, ka tabbatar manzon Allah an masa haihuwa, ka ce eh.
Yanzu ina zuwa, ina so in bambance maka abin da yake addini.
Ka tabbatar manzon Allah ya sa wa ƴaƴansa suna, ka ce eh.
Kana ji?
Sai na ce maka to yanzu ni ma ina son in aka min haihuwa na yi koyi da manzon Allah duba da wannan aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na kalli ƴaƴan da manzon Allah ya sa musu suna cin ƴaƴansa, na yi koyi da shi, sai na yi aiki da wannan aya, ni ma na sanya wa ƴaƴana sunan da manzon Allah ya sanya wa ƴaƴansa. Kaga ai na yi aiki da wannan aya.
Ina so yawwa, ina so in nuna in bambance maka abin da yake wanda tilas ne yin shi addini, kana ji, da wanda kuma idan ma baka yi ba Allah ba zai tambaye ka akan wannan ba.
To a'a, to idan ina son na yi fa, idan ina son na yi fa,
Yanzu shi sanin wannan, kana ji, shi sanin wannan tun kafin Annabi Muhammad ana haihuwa ana saka suna, shi ma an haife shi an sa mashi suna.
eh, aha. To shi ma na annabin nake so, shi na annabin nake so, sunan da ya sanya wa ƴaƴansa nake so na sa wa nawa ƴaƴan dan na yi aiki da ayan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Kaga wannan gado ne, kana ji, Sunan da ya sa ma 'ya'yan shi
Yawwa,
su kake so,
aha.
sunan da ya sa ma 'ya'yan shi.
Eh, dan na yi aiki da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Ba fa zamani yanzu Allah da ya baka labarin yaran Annabi Nuhu da ya halaka da kuma wasu wannan sunayensu ya baka.
To yanzu ba maganan Annabi Nuhu da sauransu muke magana ba. Ai Allah ya ce manzon Allah za mu yi koyi da shi.
Za mu yi koyi da shi tabbas.
Yawwa, manzon Allah za mu yi koyi da shi ko?
Yayi abu mu yi.
Tunda manzon Allah za mu yi koyi da shi, yanzu kar ka sauka daga kan wannan gaba. Annabi an masa haihuwa ka ce eh. Ya raɗa wa ‘ya'yansa suna ka ce eh. Duk fa baka yi la'akari da Qur'ani ba kake ta bani wannan amsa. Ya raɗa musu suna ka ce eh.
Nace to ina son na yi aiki da wannan aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ni ma a min haihuwa in duba in ga manzo Allah wani suna ya sa wa ɗansa, suna kaza, to ni ma sai na sa wa ɗana wannan sunan. Ina son na yi aiki da wannan aya ta wannan fuska, ko kuma ba zai yi ba na yi aiki da wannan aya ta wannan fuskar tunda Qur'ani bai ba mu labarin sunan ƴaƴansa ba. Bai dace mai aiki da wannan aya ba a wannan bigire.
Shi annabin shine abun koyi. Sannan ka sa ma 'ya'yanka sunan shi.
To yanzu ina son na yi koyi da shi. In sa wa ƴaƴana sunan da ya sa wa ƴaƴansa mai kyau ne, abu ne mai kyau ne na yi aiki da wannan aya?
Yanzu me yasa Allah ya ɓoye abun?
Idan na
Ba zamanin shi ka zo ba.
A'a.
Tsakaninka da shi shekara 1000 da wani abu.
To ina Qur'ani ya faɗa?
Sunan 'ya'yan shi tun da Allah bai baka ba.
Tsaya da Allah, tsaya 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 anan, tsaya anan, tsaya anan. Tsakanina da shi shekara nawa?
1000 da wani abu ko?
Ina Qur'ani ya faɗa?
A malama a tarihi da kuka ce, a tarihi.
Ina tarihi ya tabbata cikin Qur'ani?
A'a.
Ba ni inda Allah ya faɗa yanzu tsakanina da manzo Allah 1000 da kaza.
Tarihi ne wannan ko ba addini ba ne.
Ta rubuta shi aka yi ko faɗa maka aka yi?
Sanin tarihi wannan tarihi ba addini ba ne, ba za ka ji na
Tsaya, rubuta shi aka yi, rubuta shi aka yi ko faɗa maka aka yi?
baka ji ba, in ji malaman sun malaman tarihi suka rubuta wannan.
Rubuta shi aka yi, rubuta shi aka yi ko faɗa maka aka yi?
Shi kuma wannan tarihin ba bautar Allah ba ne, rubuta shi aka yi, an rubuta shi yana ta tafiya.
Ya haƙuri, rubuta shi aka yi. Ok, yanzu za a iya rubuta wani tarihi da yake da alaka da manzo Allah kenan.
An rubuta shi. Kana ji, shi wannan tarihin fa ba ibada ba ne, ba bautar Allah ba ne, dan ka rubuta wannan tarihin shekara kaza.
A'a, a'a, to aje shi, muje sai sa na maka tambaya. Yanzu za a iya rubuta wani abin da yake da alaka da manzon Allah kenan har a gano shekaru.
Ka rubuta ka ce Allah za a bauta mawa, wannan laifi ne, tunda Allah shi akan wannan rubutun ya hana.
Mu ajiye shi yanzu, mu ajiye shi. Idan aka rubuta shi tarihin manzon Allah, yanzu gashi har ka faɗa kace shekara 1000 da ɗoriya ko kuma babu shi cikin Qur'ani, kuma ka ce tarihi, yanzu shi tarihi faɗa maka aka yi ko gani aka yi a rubuce?
Babu cikin Qur'ani. Gashi nan ana ta faɗi ko yaushe, kana ji?
Ok, faɗa aka yi? Ba rubuta shi aka yi ba?
Zaka ga akwai shi a rubuce, akwai shi kuma wanda zaka ji malamai ko shi wani ma haka duka ga har gidan rediyo zaka ji ana wannan magana, wannan tarihi.
Ok, akwai shi a rubuce kenan, akwai shi a rubucen.
Akwai shi a rubuce.
Yanzu babu laifi kenan na rubuta wani abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alaƙa da shi kamar ta wani fanni?
Ko ta wani fanni dai da kake tunani.
Ka rubuta ka ce Allah za a yi mai ibada da shi laifi ne, amma ka je kai ta rubuce-rubucen ka, mu ba mu da matsala da wannan.
Yanzu misali, a'a, yanzu dai ka yadda a rubuta tarihin manzon Allah. Ka yadda?
A rubuta tarihi, ai saka bambance mu wani irin tarihi.
Ko ma wani irin tarihi dai, kai baka san ma'anar tarihi ba?
Ko ma wanne fa ya zama ya ƙunshi duka komai ka rubuta.
Eh, da yake da alaka da annabi ba? Ka yi shiru.
Yana da kyau ka bani, ba ka ce mun ko ma wanne ba, ko ma wanne.
Aiki da ce, eh, kai yanzu aiki ne gabanka, sai ka ware mun ka ce ya halarta a rubuta kaza da yake da alaka da manzon Allah, bai halarta a rubuta kaza da yake da alaka da annabi ba, sai ka faɗa.
Sai ka gaya mun tarihi ne wanda ya ƙunshi abu kaza ko kuma wanda ya ƙunshi abu kaza.
Ni dai na ce komai da yake da alaka da annabi.
Yau ka rubuta rubutun da aka hana ni shine rubuta littafi na ibada wanda ba alƙur'ani ba.
Yanzu ajiye mun wannan, ajiye mun wannan, ba magana muke akan wannan ba, tarihin annabi muke magana akai. Ya halarta a rubuta tunda abin da ya kawo wannan shine ka ce tsakanina da manzo Allah shekara 1000 da kaza, kuma ka ce yana na a rubuce a cikin littafi.
Tarihi
Sai nace yanzu ya halarta a rubuta tarihi kenan na annabi. To sai ka ce mun ga wanda bai dace a rubuta ba game da annabi, ga wanda ya dace a rubuta game da annabi. Period. Abin da ya kamata ka faɗa kenan in kana jayayya.
ina nuna maka shi wannan tarihin ba ibada ba ne.
Baka bani ansa ba, kana ta tafiya wani waje.
Rubuta shi zai zama laifi.
To ɗauko min tarihi na ibada.
Idan ka rubuta wannan tarihi na adadin shekaru, wannan ba ibada ba ne. Allah ba zai baka lada a kai.
Ya ba maganar shekaru ba, ba maganar shekaru, ai ba maganar shekaru muke ba.
Kuma in ka rubuta ba za ka samu
Kana magana ne akan manzo Allah ya bar duniya shekara 1000 da ɗoriya.
Nace maka babu shi a cikin littafin Qur'ani.
Shi ne na gaya ma akan shekaru na adadin shekara.
Tsaya mana da Allah. Nace maka babu shi cikin Qur'ani, kace ai gashi ana ta faɗa kuma an rubuta. Sai nace to yanzu rubutawan ka yadda kenan a rubuta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ai wannan shekarun da ka kawo ka alakanta shi ne da wa? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halarta kenan a rubuta. Sai kake so ka bambance min. Shin nace maka menene ya halasta a rubuta game da annabi?
Yanzu ina zuwa da Qur'ani ya ba mu tarihi.
Menene ya halasta a rubuta game da annabi? Menene bai halasta a rubuta ba game da annabi? Kawai shine fa tambayar. Sai ka ce min kaza ya halasta a rubuta game da annabi saboda aya kaza. Kaza bai kamata a rubuta ba game da annabi, sai ka ce min saboda aya kaza. Kar ka tafi wani waje, wannan shine muhallin tattaunawar.
Shi dan ka rubuta adadin shekaru tsakanin ka da ka zo ka wannan adadin shekara kaza.
Ba ni ba, ba ni ba, annabi, sa annabi a cikin maganar.
Ta rubuta adadin shekara, wannan ba bai daga cikin addini dama.
Da Allah ba maganar shekara fa muke ba fa. Shekara ba wannan ba magana, in dai shekara ne muke sai mu kawo miladiya ma. Yanzu ka sa alaka, ka alakanta maganar ka da annabi mana, abinda nake ta so nuna ma kenan, kana ta zuzzullewa.
Shi ne na gaya ma, na ce malaman tarihi sun rubuta shekara 1440 yanzu da shida kenan muke ko? Eh.
Wannan dai kai ne dai daga bakinka nake ji, sai ka tabbatar min a cikin tattaunawar mu, sai ka tabbatar min a Qur'ani hakan daidai ne ko ba daidai ba, sai ka karyata.
To tunda ba mu samu hani daga Allah ba, ba laifi ba ne.
To ashe rubuta hadisan manzo Allah tunda ba mu samu hani daga Allah ba, rubuta duk abin da yake da alaka da manzo Allah ba mu samu hani daga Allah ba, ashe daidai ne.
Dan ka rubuta adadin shekara. Ka rubuta yawa, yanzu ina zuwa, ka rubuta ka ce za a bauta ma Allah da shi, su waɗancan da suke rubuce-rubucen nasu. Shi wannan ya zo laifi ne.
Yanzu tsaya, yanzu tsaya, ka dawo kan maganar ka fa. Ka ce a rubuta tarihi wane ne wane ne, Allah bai hana ba, Allah bai hana ba.
Ina kan magana ta.
Sai in ce maka to ashe rubuta maganganun manzo Allah a ciki tunda shi ma Allah bai hana ba. Rubuta tarihin manzo Allah tunda Allah bai hana ba. To kaga dole ka tabbatar kenan. Ko akwai inda aka haramta rubuta tarihin manzo Allah?
A cikin Alƙur'ani.
Eh.
Inda aka ce ka rubuta tarihin Annabi, babu wannan ayar.
Eh. Okay, to ya halarta kenan.
Babu.
Tunda babu, kamar yadda kace mu wancan ma tunda babu shi shi yasa ba a hana ba, shi yasa da aka yi. Rubuta tarihin manzo Allah ba a hana ba kenan. Tunda babu, ashe na rubuta tarihin manzo Allah, in zaka rubuta tarihin mutum dole sai ka bada labarin haƙurinsa, jarumtarsa, ibadarsa.
To duka wannan Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani tarihin haƙurin shi da duka da wannan ɗin duka Allah ya ba mu Alƙur'ani, me muke nema kuma?
A'a, yanzu ba ka yadda fa a rubuta fa, ka yadda a rubuta fa. Yanzu ba ka faɗa da bakinka ka yadda a rubuta, baka san da cewa
A rubuta shekara muke magana, kana ji na ce shekara muke magana.
na tambaye ka ka koma magana mu minti 2 baya, na ce ka yadda a rubuta tarihin manzo Allah tunda Allah bai hana ba, kace eh, ka faɗa fa, ka faɗa. Kuma yanzu ka zo ka gudu ka ɓoye a bayan Qur'ani, ka fa faɗa fa.
Ni na buɗe baki na ce maka Na ce maka babu aya da ta zo ta ce kada ku
Tunda babu, ya halasta kenan, tunda babu Allah bai hana ba, kamar yadda Allah bai hana ni na sa fararen kaya ba, Allah bai hana ni na gina gida ba.
You have 1 minute remaining.
In rayuwarka Allah ya damƙa maka shi. Ka sa kaya kalan wanda kake so.
Menene?
Wannan ka sa farin riga ko wani menene tsari ne wanda kai ka sama na rayuwarka wanda Allah ya baka dama wa.
Allah ya ba manzon Allah wannan daman, Allah ya ba manzon Allah wannan daman ya sa kayan da yake daidai.
Allah ya bashi ya sa kaya masu kyau duka ga su nan.
To idan ya sa za mu iya koyi da shi?
Za mu koya daga gurin shi.
To ya za mu yi mu san ya sa ɗin sai mu koya?
Ga aya ta ce maka ya sa.
To wace kala ya sa? Don mu koya mu zaɓi kala, mu zaɓi yanayin yadda ya sa kayansa. Ya take wando,
Ya bani Adama ku zinatakum inda kulli masjidi.
wannan ga dukkanin ɗan adam kenan. Yanzu so muke mu san yaya ya sa ɗin, ya take wandonsa bai take wandonsa ba, yaya hannun rigarsa yake, yaya kalar kayansa, wanne ya fi sakawa.
Yawa, to ka gane. Shi fa Qur'ani ba ya zo ya wani
Yanzu ba
Your call credit has been exhausted and your call.